بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وبعد، ‘yan uwa al'ummar musulmai, muna yi muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da jaddada godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda ya ba mu dama a daidai wannan lokaci domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, kamar yadda muka saba a wannan wata na Ramadana mai tarin albarka, inda yau muna ranar Juma'a 23 ga watan Ramadan, bayan hijira da shekara 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Inda a karatunmu da ya gabata jiya mun tsaya a ƙarshen wannan sura mai tarin albarka, Suratul An'am, sura ta shida a cikin Alƙur'ani. Mun yi tafsirinta daga farko har zuwa ƙarshe, inda yau za mu tashi daga farkon sura ta bakwai a cikin Alƙur'ani, Suratul A'raf. Faɗin Allah, alif lam mim sad. Na bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأعراف مكية وهي 206 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك.
Na'am.
فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكر للمؤمنين.
Ittabi'u.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Qalilan.
قليلا ما تذكرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana a wannan sura mai tarin albarka, a farkon ta ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim sad. Wannan su malamai suke kira huruful muqatta'ati litanbih. Wasu harufa ne da Allah ya gina su na jan hankali, wanda mafi yawa in aka faɗe su zaka ga Alqur'ani ne yake zuwa a gaba. Mu fara tun daga farko, alif lam mim, sai ce zalikal kitabu. Maganar me ake? Maganar Qur'ani. Ko kuma ka ji an yi maganar Allah, a ce alif lam mim Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Ko ka ji nan an ce alif lam mim sad kitabun unzila ilayka. Ko ka ji an ce alif lam ra tilka ayatul kitabil Hakim. Haka ake tafiya. Ko ka ji an ce alif lam ra kitabun hukimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimil kabir. To a haka, a haka, a haka ake tafiya. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Haka zaka ji inda aka yi maganar Qur'ani. An gane? Wani wajen ka ji hamim tanzilul kitabi. Wani wajen ka ji kaf he ayin sad, a ce zikiru rahmati rabbika. Wannan harufa muna kiransu kuraman baki da Hausa. Eh, ce kurman baki ne wannan. An gane? In baka je tsangaya ba, ba za ka san me ake nufi da kurman baki ba, Allah rabba. Eh, sai ka daki allo kake gane kurman baki da bakin da ba kurma ba. In ba haka ba, kai gaba ɗaya kurma duka bakaken a wajen ka sai zama kurame, sai ka ɗauka duka bakin kurma ne. Eh, to kaga in ka sake ka sai ka zama kurman baka ankara ba. An gane? Wannan an kawo su a cikin Alkur'ani akalla kusan su zama 29 ko su zama 30. Eh, in an raba he mim ayin sin kaf, Sun zama 30. In an haɗe aka basu a ɗaya, to sun zama 29. Duka in aka yi magana, ko dai ka ji an yi maganar Allah ko ka ji an yi maganar Alƙur'ani, ana jan hankalinka saboda ka gane cewar Allah yana da ikon ya sarrafa harufan Arabiya ta kowace hanya. A gaba me ya ce? Yace kitabun unzila ilayka. Yace shi Alqur'ani da kake gani wani irin littafi ne da aka saukar da shi zuwa gare ka. Me ake so da kai? Fala yakun fi sadrika harajun min, kar ya zama a cikin kirjinka, a cikin zuciyarka, ma'ana harajun, akwai damuwa, minhu, da shi. Haka kawai ka ji wai kai lamarin Qur'ani yana damunka, ko a karanta Alqur'ani ka ji ka damu, ko a fasara Alqur'ani ka ji ka damu, a faɗi maganar Allah ka ji kai baka so. Allah ya ce kar ka yadda wannan ya faru da kai. Litunzira bihi, dan ka yi gargaɗi da shi Qur'ani, wa zikri lil mu'minin, sannan Alqur'ani tunatarwa ne, wa'azi ne ga mu'minai. Allah ya ce ittabi'u, ku bi, ma unzila ilaykum, abin da aka saukar zuwa gare ku, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku, wala tattabi'u, kar ku yadda ku bi, min dunihi, koma da bayansa wanda ba shi ba, awliya'a, wasu majibinta lamari. Ku kama wasu, ku kyala Alqur'ani a matsayin cewar su ne za su maye muku gurbin Alqur'ani. Allah ya ce kar ku yadda ku yi haka. Qalilan ma tadhakkarun, sai dai kaɗan ne suke wa'azantuwa. Za a yi ta wa'azi malam, abin zai baka mamaki, wanda ba sa ganewa sun fi wa'anda suke ganewa yawa. Eh, kar ka zo kana wa'azi kaga tarin mutane a gabanka, ca shi kenan kowa ya gane. Sai wanda Allah ya nufa da ganewa. Wanda zaka ga ya gane, wani kwa malam duk inda aka shiga kawai ƙara shiga yake. Eh, ana bayani ne yana jin kansa yana ƙara kullewa. Saboda haka Allah ya buɗe mana kanmu, Allah ya raba mu da kullewa kai. Eh, qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce wa kam min qaryatin.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
Fama kana.
وما كان دعوهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Falanas'alanna.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Falanaqussanna.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Allah ya ce wa kam, da yawa, min qaryatin, daga wata alƙarya wanda a halakanaha, muka halakar da ita, faja'aha ba'suna bayatan, haka nan azabar mu ta zo musu suna bacci da daddare. Malam, ya kaga azabar dare? Billahi allazi, malam, ko rashin lafiya ka kama da daddare, aka ce za a tafi asibiti da kai, aka fara tiritiri, sai kun gama cuku-cukun mota, in kuka sake sai kun tafi ba mai, mai ya ƙare, gidan mai sun tashi, ga ka a hanya ba ka da lafiya. Eh, an gama an je asibitin, aje a ce to ba likita. An ɗauko ka ranga-ranga malam, an kai ka asibiti a Najeriya, kawai sai an je a ce ba likita, likita baya nan, ko a ce likita yana bacci. A zo a bubbuga ko ba ce wai waye wannan yake damuna ne? Ce likita mara lafiya aka ce to ina zuwa, ku zauna malam awa 2, mara lafiyan ka yana da yana farfari, billahi lazi bai zo ba. In mai ciki ce har ta gaji ta haihu, bai zo ba. In mara lafiya ne in ka sake sai ya mutu. Ya zo kansa ya duba ya ce to ai ku gawa kuka kawo mana, bayan kuma kun kawo shi da rai fa, ta ai gawa kuka kawo. Saboda haka aje a cike fayil, ku ɗauka ku tafi. Aje a yi ta rubuce rubuce, ku kama kuka, shi kuma yana jin labaransa, ai kaza kaza kaza, yana danna waya. Malam, ka duba ga harkar lafiya a Najeriya a shekarun baya, har sai da aka fara complaint din cewar ya kamata a ƙara shekarun saboda yaran suna gama karatun da yarinta da wuri, ba su mallaki hankalin kansu ba, aje suna wasa da rayukan jama'a a asibiti. Aka ce a daga ya kai shekara 11, duk bala'in mutum kafin ya gama ya hankali, shekaru sun taru. Ka je aka yaro ya gama karatu ya zama likita, a je a kai ka yana maka wasa, yana chatting, baka da lafiya.
Eh, billahi lazi ya rabu da kai. Ko yazo yana maka operation, yana waya, yana soyayya. Billahi lazi. Ko ya manta maka almakashi a ciki. An gama operation din ya dike cikin ka da almakashi. Billahi lazi haka suke yi. Ka rasa inda zaka zaga ce ya manta almakashi a ciki. Kai ka ji ba. Eh? Allah ya sa mu dace. To wannan fa rashin lafiya kenan wanda za a iya kai ka asibiti. Malam, kana tafiya da daddare, ka shiga hanyar da ba tsaro, ka raba tsakanin Tsafe da Sabon Birni, sai motar ka ta lalace. Ba mai gyara. Illahi lazi. Kai kawai ji kake kamar ma mala'ikan ɗaukar rai yana gurin. Haka kake ji a ranka. In Allah ya taimake ka aka gyara motar ta tashi, wata ajiyar zuciya da zaka yi. Sai ka rasa wato wai gaba zaka yi wani ko baya. Eh? Malam, dare ke. Malam, aka sira da dare ba shi da daɗi. Billahi lazi. Barantana ka bata da daddare. Kana cikin tafiya malam, ka nausa, ka nausa. Sai ina kake? A ce ka ce Magamar Gumau nake nema, a ce tab, ai tsakaninka da ita yanzu ka baro ta ya kai da awa 1. A ce nan a ina nake? A ce ai a Fara Gada kake. A Jos. Gashi in ta ɓaci gurin ana yanka wani lokacin, Allah ya kiyaye. To kaga daga nan sai ka ji hankalinka ya rabu. An gane? To wannan da daddare kenan. Matsala ta zo ka rasa yadda za ka yi da ita. Wuta ka ɗauke da dare ana zama ka zafi, ka ce mai gyaran wuta kake nema. Kira shi ka ce, eh, kai ne wani mai gyaran wuta? Ya ce eh, ni ne. Ce to so muke a zo a gyara mana wuta. Ce shine baka kira mu ba sai yanzu? Ce ai yanzu wutar ta lalace. Ce to kana da tsani? Ce kana da guduma? Eh. Kana da tukundure ba? Kana da waya za ta kai yadi nawa? Ce ai ba. Ya ce to yanzu da shago za a samu, sai ka bari sai da safe. An gane? Ya fita harkar ya ƙyale ka. Ko ka yi tafiya ka dawo da daddare, ka tare direba ko dan a caba, tafiya da tafi 500 bai ce ba kawo 7,000. Billahi, ai ya gana masifa kake so kake ka je gida kawai, to ba za ka ba. In ko za ka je to illa bi shikil anfus, sai ka da ku. To wannan dan adam fa kenan, balantana Allah ya kama ka da daddare. Kowa yana bacci malam, ta wayyo Allah, a ce kai ka cika wa mutane kunne. Ka duba mai ciwon yatsa mana da ciwon haƙori. Wai shi ba ta shi ake ma, wai ya hana mutane bacci ake cewa. To shi wa ya gaya maka shi baya so ya baccin? Ai shi ma ba zafin sa ne yasa yake baccin ba. Fa ja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'iluna, ko kuma da rana suna baccin rana. Eh, in kana ganin kamar ai inda rana ne akwai yadda zaka yi, to sai a kama ka da ranar. A yawo da kai gaba da asibitan garin a ce ba gado. Billahi da ba ka da lafiya. Ce ba gado. In Allah ya taimake kana da hanya ka ba da cin hanci a baka. A to ai ba gadon za a ce in ka bota hanya sai a baka kuma. To kaga akwai kenan. Kai ne ba za ka ba. Bari mu yi wa wani magana mai wani, sai ka ji an ce ku zo nan. Kawai sai a buɗe wani ji a ce shiga nan ka kwanta. Da kuma an ce ba gado. Ha? To da rana kenan. Masifa iri iri malam za ta iya faruwa da kai da rana. Wani lokacin ba ga gobara da rana take kamawa ba. Duk kwana-kwanan garin nan da faya sabi da kuma su tara gurin a kasa kashe ta da rana ba da daddare ba. Allah ka raba mu da masifa. Shine auhum qa'iluna, ko suna qailula bacci rana. Eh, Allah ya ce fa ma kana da'awahum. Kiran su bai kasance ba idza ja'ahum ba'suna, lokacin da azaban mu ta zo musu. Illa an qalu, fa ce sai dai su ce inna kunna zalimin, lalle mu mun zama azalumai. Mutum da kansa kawai wa shahidu ala anfusihim annahu kanu kafirina. Ya tabbatar mutum da kansa zai baka labari ya ce ni na jawa kaina kaza. Ba dan na yi kaza na yi kaza ba da yanzu wannan matsalar bata faru ba. Kaga yanzu ya yarda da me? Da kansa ne. Eh, fa za ku wa bala amrihim, sashin al'amarin sa ne yake dandana. Wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim. Allah ya ce lalle za mu tambayi waɗanda muka yi aiki zuwa gare su. Wala nas'alanna al-mursalina, za mu tambayi manzannin da muka aiko. An gane? Dama ya ce wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalina. Wannan ursila ilaihim kenan. Eh, su za a tambaya. Su kuma manzanni yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtu. Ce wace irin amsa aka baku? Qalu ce la ilma lana, ba mu da ilimi, innaka anta allamul ghuyub.
To kaji, Allah ya ce za mu tambayi waɗanda muka yi aike zuwa gare su, wala nas'alanna al-mursalina, sannan za mu tambayi manzanni, wala naqussanna alaihim bi'ilm wa ma kunna ghaibin. Allah ya ce za mu ba su labarin kissoshi a gare su bi ilmin, da ilimi. Malam, duk abin da Allah zai baka labari a rayuwarka sai ka gamsu cewa wanda yake maganar ya san sirrinka. Eh, malam, ka duba ka gani mana, in wanda ya san ka yana bayani. Ta ayo nan da kuke gani shine dan gidan wane, a gidan wanan kuma dan wajen wance ne, ita kuma wancan nan ya gari kaza ce aka auro ta, kanwar wane ce, yayar wane, babanta shine wane, akwai kakansu daga gari kaza ya zo, can ma akwai wane kaninsa ne. Yana bayani ya ce shi kuma wannan ai babarsa ita ce ta biyu ko ita ce ta uku da aka auri wance, shekarar da aka yi kaza aka auro ta, shi kuma aka haife shi rana kaza, rana ɗaya aka haife su da wance. Eh, kuma shi ne na kaza, daga shi sai fa ne. Kawai ka ga wannan, to wai me ya haɗa ka da shi ne yake wannan bayanin haka akan ka? Eh, kawai yana tace ka malam. Ya ce shi ne aka haife shi rana kaza, yana ƙarami ya taɓa yin wani tari. Ya ce gaba ɗaya malam sai da kasusuwan suka bayyana. Sannan da kyar muka samu wani mai magani a wajen rigar nan, an kai shi asibiti, an kai shi asibiti bai yi ba. Aka je wajen rigar nan, aka samu magani, daga nan aka kai shi riko gidan wani. Da ya dan fara girma aka haɗa shi da wani aka kai su makaranta wajen malam wane. Daga kawai yana ta ba da labarin kamar kuma haka ne, ba wanda ka isa ka karyata a ciki, bayan da ka isa ka karyata, tun daga kakanninka har zuwa kanka har ƴaƴan da ka haifa, kawai na ta ba da labari, ya san komai. Da abin da ya faɗa kai zaka ce haka ne. In ka Musa ma wani tsoho a kusa ya ce gidanku haka ne, a gaban mu haka ne, billahi lazi ya da gaskiya. To irin wannan ritsawa fa Allah zai maka ranar kiyama. Kawai yana maganar ka san haka ne, duk abin da aka faɗa ba da maka da ta ai kai ne aka yi kaza da kai rana kaza, an sa ka makaranta ka ki, aka zo za a yi kaza ka ce ba kai ba, rana kaza ka yi kaza, ai ba abin da zai musu. Ce haka ne Allah ce ai fala naqussanna alaihim bi ilmin, da ilmi ake magana. Wa ma kunna ga'ibin, Allah ya ce ba mu zama ɓoye ba. Ranar za a yi gaba da gaba ne, ido da ido za a yi. Eh, ba a ɓoye Allah yake ba, ba wai ya faku ba ne, zai zo ne ranar da kansa. Ai dama ya ce hal yanzuruna illa yati yawmul malaikatu aw yati rabbuka aw yati ba'du ayati rabbik. Eh, ko ubangijin nake zo da kansa. Allah ya ce wa makun na ga'ibi da ranar ba ɓoye muke ba. Ga ka gaban Allah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka bi shi ya sani, in baka bi shi ba ma ya sani. Eh, in izgili kai ta yi a duniya aka yi ta bala'in fama da kai, wannan duka gashi nan a rubuce. Ga raqibun atidun, shi duk motsin ka numfashin ka ba rubutawa yake. Ka yi zancen zuci ma ya rubuta, billahi lazi. Balantana na zahiri, ka dura ashar kala kala, duk ga su a rubuce, billahi lazi. An yi kaza, ai kai yau mutum wala sara'ir fa ba kariya bace, billahi lazi. Da Allah ya ce yau mutum wala sara'ir fa ma lahu min quwwatin wala nasir. Kai baka da ƙarfi, baka da mai taimakon ka. Ai ka san mutum zai ce to ai in an ga mu ba mu da ƙarfi, ai muna da sama, muna da wane. Dama abun biyu ne, ko kai wa kanka ne ko ai ma, to ranar duka babu. Fa ma lahu min quwwatin, shi ba yi da ƙarfi, wala nasir, bai da mai taimako. Kawai ga mu ga Allah ne, barawo a hannun mata. Eh, sun cafke shi, ya ce to ga mu ga Allah. Shi ya san kawai sai dai Allah ya ga dama ya karɓe shi. Eh, in wata ta ɗauko ta bariya, wata ta ɗauko muciya, wata ta ɗauko tukunya, eh, aka yi mai rubdugu. Billahi lazi, ce to dai ga mu ga Allah. Eh, saboda haka Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wal wazanu.
والوزن يومئذ الحق. ومن ثقلت موازينه فأولئك هم الخاسرون. ومن خفت موازينه فأولئك
Nan sai ka dawo baya, sai ka dawo baya. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika.
موازينه فأولئك هم المفلحون.
Yawwa. Yawwa, ka kai su inda suke, eh.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Yawwa, ka san wani in ya ji haka.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
قليلا. To kaji abin da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa. Ka san kace kasiruna ɗin nan, wani sai ga to ko zai dan rage aikin alheri ne tunda an ce fa wanza balat mawazinuhu.
Wanda wato Allah ya ce wal wazanu, shi awo, yawma idhin, a wannan yinin, lil haqqu, shine gaskiya. In ka ce al wazanu, shine awan, al mizanu abin awan sikeli, al wazanu awan, mawazinu jam'in mizanu, ababan awo. An gane? To shi yasa ya ce wal wazanu, shi awo, yawma idhin, a wannan yinin, nil haqqu, shine gaskiya. Malam, ya ka gani? An je wato ka kawo kaya kasuwa, aka ce a zo a auna. Ai ka san gaskiya da gaskiya kenan ko? A auna a ce wannan ya kawo riɗi buhu 10, wannan ya kawo buhu 100, ai ka san ba kuɗin ku ɗaya ba. Wannan ya kawo sobo kilo 1000, wannan ya kawo kilo 10,000, ai ka san ba kuɗin ku ɗaya ba ko? Aunawa za a yi a biya kowa kuɗinsa. To awo a wannan ranar Allah ya ce gaskiya ne. Faman zakulat mawazinuhu, wanda ababan awansa suka yi nauyi. Ga ma'aunin sallah an auna ta yi nauyi ta cika. Ga ma'aunin azumi aka auna aka ga kana cika azumi. Baka labe shan ruwa ka ce billahi lazi. Ce ai da zuwa to kishi ba ƙaramin gasa ne yake ba, amma tunda na kuskura baki da wani ruwa mai sanyi. Ce yanzu gaba ɗaya kawai sai na ji sauƙi malam. Ce Allah ta na so a ce ruwan nan da daddare ne malam, ba dai sanyi ba. An gane? Ka san azumi malam wallahi sai an kiyaye. In ba haka ba yanzu nan sai ka samu kanka malam kawai ka shiga cikin halara kai ma. An samu matsala kana tafiya kana ta kurbar abubuwa. Sai an kiyaye sosai. Fa man zakulat mawazinu, an auna amana ka ta cika. An auna biyayya ga iyaye, an auna biyayyar ka ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aka ga biyayya ta cika. Aka auna biyayya ka ga Qur'ani, aka ga ta cika. To kai mutumin kirki ne. Allah ya ce fa ulaika humul muflihun, ranar kai dan aljanna ne. Su ne masu samun babban rabo. Cewa ne komai naka yayi daidai. Ka san malam ana awan nan ai ƙirjin ka sai ka ji kaman zai fashe. Kaman kai ne yanzu baka da lafiya, ka rame kuraje sun fito maka. Ka je asibiti, kawai likita ya ce to ku auna shi. Ce an gwada malaria, an gwada typhoid, ce to an yi gwajin HIV. Ce ai ce to a gwada. Ce a gwada, ya ce buɗe idon ka bugari, buɗe idon ka, ya ce to kaka da ba za mu dora ka kan magani. Ce ai ba za a kawo sakamakon. Kafin a kawo sakamakon nan malam, ji kake kaman kai kadai ne a duniya. Duk wanda ka gani sai ka miƙe sai ka ce haka, ya ce ai ba ni ne wanda zai kawo maka yana ciki, ba naka ba ne wannan. Ce to sai ka koma ka zauna. Balantana a ce auren ka za a daura. A ce a gwada genotype a gani. Dama ga wani yana ta addu'a Allah ya sa ka jinin ku ya zo ɗaya. A gwada genotype, a gwada hanta, a gwada kaza. Malam, in ka sake wallahi ka haɗu da wani wanda bai iya awo bai auna kai ce kana da ciwon hanta, ko ya auna kai ce kana da ce kana gaskiya kai jinin ku bai zo ɗaya ba, genotype ɗinka kai SS ne, ita ma SS ce. Kaga shi kenan ya raba ka, ya riga ya raba ku. In dai ba kuskure ba, in kuskure ne da sauƙi, sai a je wani wajen a ƙara gwadawa. Yanzu na ya raga maka hankali ka jawo asibitai, sai a ƙara gwadawa, a ƙara gwadawa. In ka da wanda ya iya awon ya ce daidai kake nan ma ka iya da ƙara wucewa wani asibitin. Sai ka je ka ba asibiti ka an ce kai lafiya ka kalau fa. Sai to shikenan ba sai ka ajiye zuciya daga nan sai ka da gida. To wannan gwajin duniya kenan fa. Sakamakon za a baka. In ko aka ce ga abin da yake faruwa da kai, ka ji wata mummunar cuta, sai ka ji da yadda za a yi ya zama gwajin nan ba naka ba ne a duniya da an yi. Ko nawa za ka bayar a ce wannan ba shine naka ba, malam sai ka bayar. Amma kana ji kana gani in sakamakon naka ne haka za ka karɓa. Duk juyi a ƙara gwada ce ai an gwada gwajin, ai ba ɗaya aka yi ba. A ƙara gwada ce haka ne, ai naka ma ya kai chronic. In baka hau kan magani ka kiyaye ba, nan da wata 3 za ka iya mutuwa. To kaga daga nan ya ƙara burgita ka, yanzu kuma mutuwar ta fi ciwon, kuma ka koma ka fi tuno mutuwar ko. Ai wasu da yawa da kake ji ana cewa suna da S, ba S din ne yake kashe su ba. Tunani daga an ce zai ga to ai saura kaɗan kuma. Daga nan shikenan hankalinsa ya tashi. Abin da ya kamata ya ci abinci ba zai ci ba, maganin ba zai iya sha ba, ruwa ba zai iya sha ba, ya zabura ya kasa bacci, sai abubuwa su taru, jininsa ya hauka, sai ka ji.
Ba asalin ciwon ba, sai ya haifar da wasu ciwukan daban. Ta wannan gwajin duniya kenan. Gwajin lahira malam, ana ta awo kana gefe. Eh, wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Allah ya ce a ranar za mu aje ma'aunai a yinin kiyama, ba za a zalunci kowa komai ba. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin, idan kayi wani aiki na kirki ko ba na kirki ba, in bai fi ƙwayar zarra ba, duk inda yake a duniya sai an zo da shi. Wa kafa bina hasibina, Allah ya ce mun isa hisabun mu zami, babu cin hanci, ba magudi, ba irbirin ka san dan Najeriya malam ya saba da magudi, ya saba da cin hanci. Billahi allazi, ku wuni kuna dangwala zaɓe malam, ka ji sakamakon wani iri, a ce ga wanda ya ci, ka ce wa din kai baka gama mai zaɓarsa ba, wallahi malam a ce shi ya ci. Ƙwarai da gaske, a gaban ku aka irga. Gashi ba a sata akwati a lahira, balantana an gama awon wani ya sace akwatin. Ka san a ɗaukar mai sata akwati ake a biya shi nawa za mu biya? Ai ta mai sanduna malam sai ya gudu da akwatin nan. Billahi lazi. To rana ba sata akwati, ba ya ga ballot paper a ce wani ya yaga takardar zaɓen, ba wannan, ba magana a zo a kira collation officer ko returning officer, a kira shi daga sama a ce kar ka yadda ka sanar ba wani ba. Talakawa kuma su zara wukake su ce billahi ladi mu kuma in ka faɗi ba wani ba, ka rasa inda za ka yi malam, ce inconclusive. Dole ka inconclusive. To lahira ba inconclusive, dole sai an faɗi sakamakon. Ba a inconclusive a gaban Allah. Kawai malam lissafa za a gaya maka. Eh, in ba ma manu ce kitabahu bi yaminihi ne, ta idan bi shimalihi ne, wallahi baka za a yi ba wani kowa abin da za a yi. Allah ya sa mu dace. Wa man khaffat mawazinu, wanda ma'aunansa yayi shafal shafal ba nauyi, aka zuba sallarsa aka ganta da kawai kamar ba a zuba komai ba. Ku zuba azumin, aka zuba shi ba aka gan shi kamar ba a sa komai ba. Biyayya ga iyaye ba, aka ce ai ba ko ɗaya, ai babu ba ita wannan. A dan zuba aka ce ai ba abin da za a zuba, babu. Karatun Qur'ani ba aka ce ta ce wannan ai billahi lazi wannan da kuke ganin sa, sai wallahi wannan zai shekara bai sauka ba, sai shekara bai sauke ai a rayuwarsa ma gaba ɗaya ma wannan in ku ji abin da ce wannan shi ma babu. Ta duba sadaka, ta ta ma baya yi. Zakka ba, ta ta ma baya yi. To yanzu ya za aka ce a duba cikin gidansa, magana aure aka laliba, to ai an bashi wasu marayu ya riƙe, a duba ce ta ai ko zero, ce subhanallahi. To Allah ya sa kaka zama cikin falano qima lahum yawmal qiyamati wazna. Ka san shi akwai wanda aka zo ko abu za a yi ba wane ne, eh, aka kuce da shi kawai, ai shi wannan ba abin da za a auna. Eh, shi ba ana zuwa da shi ce ba dai wane ba ne wannan. Kai kana ga yanzu za a zai auna aikin fir'auna ne? Aikin fir'auna za a zai auna shi? Kai kana ga yanzu aikin karuna za a zai auna ne? Ai ba za a auna ba. Yanzu kamar aikin Annabi Ibrahim za a auna ne? Ai ba au. Akwai wanda a ɓangaren kirki shi fintinkau ne, ana zuwa aljanna za a yi da shi. Akwai wanda ana zuwa shi kuma in dai tsiya ce ana kallon ce in dai wanda da kan ba ku auna komai kawai. An san komai kawai zai bata wa mutane lokaci ne. Duk awon da aka yi sai ya tafi. To wannan fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna kenan. Su ba awo. Eh, zuwa da kawai kuce da shi wannan. Allah ya kare mu. Allah ya ce irin wannan fa ulaika allazina khasiru anfusahum. Irin wannan sun yi asarar kawunan su bima kanu da abin da suka kasance bi ayatina da ayoyin mai zalimuna suna yin zalunci. Shi duk inda ya ga wani mai karanta ayar Allah sai ya zalunce shi. In ya ga almajiri ya cucusa mai ashar, bai mai koyo ba. Ce wannan dan kaza kazan almajiran. To me suka ma an ji almajirai ne me suka yi? Ai ya kamata in zaka zagi mutum ya maka wani abu ne ko? Kawai su yi laifinsa da ya zo almajiri. Sa dole sai an danna mai ashar. Kai ka ji fa. Ce wannan masu karatun Qur'anin. To ya ba da abin alheri kuma yayi ƙofa, to me kake nufi? Eh? Kaga shedana ta shigo, shedanci ya shigo kenan. Eh? Ko ka zo ana tsangwama wani a ce shi kawai malam in kuna tare da shi an dinga sallah kenan. Daga lokacin sallah ya kawai zai ce wai ayi alwala.
Sai ko buta. To da Allah abin arziki ya ko na tsiya? Eh, ce shi kawai malam ko mai kuje daga lokacin sallah ya kawai zaka yi miƙo ma ruwa. Ce alwala ai sallah. To ai abin arziki ne ban sa zaka. Ko kuma a ce wani ai dan neman suna ne. Dan abin da ya rarumo sai ya kai gida. So yake kawai gidan a ce ba wani mai abin kirki sai shi. Nan da nan kaga ya siyo shinkafa. Har wata kaza yake siyowa malam, tsaban neman suna ne. To kai ka nemi sunan mana, ai abin alheri ne. Abin alheri ne. Ha? Saboda haka Allah ya sa mu dace. Malam, lahira awo za a yi, ka dage kai wa Allah aiki kawai. In ba haka ba wallahi yanda ka san zaka je yanzu a gaban ka za a auna riɗi a Dawanau, in ba ka da ko buhu ɗaya a sallami kowa kana gani ba a baka ba. A auna soɓo a gama, gashi awon ba irin na Najeriya ba ne. Eh, a ce kamfani kaza sun ɗauri ɗinka, sai a ce to, sai a ce ina mai awon yake? Malam, a kawo wanda baya jin Hausa da wani dogon ƙarfe, wasu nan karfen cikuma. In ya tashi ya zira wa buhunka sai ka ji kaman a tsakiyar cikinka yake zirawa malam. Can tsakiyar buhun zai cako malam, ya caka ya zazzago, wani yana zubewa a ƙasa, wani yana tarewa. Malam ya duba ya haka ya haka ya haka. Ya ce na yanke kilo 5. Eh, malam. Kawai ka kawo riɗinka malam auna ce ya yanke kilo 140. Wai ya yanke. Ya ce ai wannan an zuba dos a ciki. Wannan ka zo malam kai ta ba mai awo haƙuri, ana haba malam za ka yi mana haka. Ce ai baya jin Hausa. Baya jin Hausa ai. Sai ta maka magana da stop, I am coming, I am coming. Yana gaba kan malam ya rubuta ya danka masa, ka neme shi ka rasa. Shikenan baya nan. A ce to kai ga kuɗin kayanka. Ya a tura ne ko ya ake ciki? Sai za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a ce to ai kayan naku ne gashi mai awo ne ya riga ya tafi. Ko ba mu muka sai kayan ba, kamfani ne suka siya a wajen, ya je ya gaya musu su suka turo shi. Shi kuma kawai yana auna yana ce maka ya yanke da kansa, riƙa cewa wannan a yanke mai kaza. Kawai an yanke. Shi Allah baya yanka. Za a auna maka daidai ne a baka. Eh, wani lokaci malam wani kamfani na je na kawo sobo mota guda. Kawai na tura yara. Ni na tafi daurin aure, na ce a jiya kawai malam aka yanke wajen kilo 100. Wai an ware buhu 60. Wannan kawai sakarci ne. Faduwa na lissafa daga za a yi faɗuwa kusan 500,000. Ai ga wani a tsaye ya tsaya ana ta'awo yana ware kayan, na ce ku ce mai da wanda ya ware din da wanda ya hada din duka ya hada ya bar wajen kafin na zo. Ku bani shi ya yi magana a waya, na ce ba za a yi magana da shi ba. Kaza kaza, na je kamfani na ce kai ne kace ba sobo na kawo ba za ka ai wannan kayan naka, na ce to na fara siyarwa, ai ban san haka kuke ba. Ce a to a dawo a zo a yi magana. Ashe kayan mai kyau ne. Tsiya ce kawai za a yi. Shi kuma ga wani barawo a gefe yana cewa wai in bashi ajiya in sai gobe za a ɗauki kayan. To in bashi ajiya. In bashi ajiya kayan gobe zan ɗauki kayan na. Na ce gaskiya, ce ka ga maka daina wannan magana ba wallahi za mu tafi gaban hukuma da kai. Ni na san ka ne zan baka ajiya. Eh, ce in ba barawon ajiya gobe. Kai, malam Najeriya, Allah ya kara wa Najeriya lafiya. Malam sai gashi wannan asarar ta kusan 500,000 duk ta dawo har da riba. Kawai an sami yara malam ana ta musu yawo da hankali. Malam ka je ka ga mata suna kuka billahi lazi. Ta lafto kaya malam sai ta zo, cayan wannan kayan ba zai ɗauko ba a neman irin shi a kasuwa. Ce kuɗin nan arowa ne, a ce to ke ya ake zaki aro kuɗi kawai ki je ki nemo kaya. To yanzu ya za ku yi da mai kuɗin? Kaza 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 malam ga ta fashe da kuka. In za ka iya maslaha ka shiga kai maslaha. Wani lokacin kuma cutar daga ƙauyen ne. Malam ya samu soɓo ya zuba ɗanye ya haɗa da bushashe ya haɗa da hunhuna da ƙasa ya zuba dutsuna ya daka shi. Billahi lazi. A zo a ɗora ya ja lu. Dama sai goshin magariba zai kawo kayan ya riƙa sauri nake mota tana jira. Billahi lazi. Sai sauri nake mota na jira. Wallahi tallahi ka siye shi a haka. Eh, ko ka ga mutum wai akwai wajen yan haɗi, shi riɗin akwai yan haɗi. Ya siyo dos ga riɗi ga ƙasa a gefe ya tara ga dos diddigar riɗi ya ƙi siyarwa malam, jira yake rana ta kusa faɗuwa tukun ya fara haɗi. Ya haɗi ya siyar da shi. A zo malam a zo kamfani a ce za a yi maka zazzaga. Sai ka ce kare ko za a yi ma zazzaga. Kawai wani ƙato ya zo da wani abu malam ya riƙa zazzagewa sai fitar da ƙasa buhu guda. Auna ƙasa malam kusan kilo 100. Lissafa min 1,500 sau 100 nawa ka faɗi? Ka ji an ce wane ya faɗi 300,000. Wane ya faɗi dubu ɗari kaza. Billahi lazi. Kai malam harkar awo a Najeriya akwai cuwa-cuwa.
Allah kuma ya ce wailul lil mutaffifina. Billahi allazi, wannan aya tana nan tana aiki. Allazina idza talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Wannan awan da ke duka yana rubuce, ba ɗaya da ba za ka gani ba. Duk kasuwar da ka je kai wannan cuwacuwar, wallahi tana nan a rubuce. Sai ba kai ne ka je gujin gobe ranar Lahadi ka tara jama'a malam, ka dinga zabga musu kaya? Kai ne ka je Garkin Daura, ka je ina ne, kai ne Malam Madori, kana ta yawon cin kasuwa kana cutar jama'a ko? Ce to zauna nan muna zuwa. Eh, a zuwa caje ka tsaf malam, da a maiwa da jama'a haƙƙinsu. Wani kaya biya ban yabe ba, ce to ku kwashe. Azumin shekara nawa na nawa ne zai isa na ce ku zuba mai. A to ba za ka biya shi ba, kana nufin ba za ka biya wani? Ai dole za ka biya tunda ba naka ba ne ai. Kaga in nan kafin ai mai awo ne aka zo aka auna, kaga nashi ya ƙara nauyi, shikenan. Eh, Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce fa ulaika allazina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Wa laqad makkannakum fil ardi. Allah ya ce haƙiƙa mun ba ku ƙarfin iko a cikin ƙasa. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, muka sanya muku kayan rayuwa a cikin ta. Malam, ka duba yadda Allah yake ɗaukan ƙarfin iko ya ba ɗan adam. Malam, mutum kawai ya zo ya ce nan gurin zan rushe, kun siya, kun gina, kun zuba jari, kun yi komai, ya ba ku notice ya ce ku tashi zan rushe, in baka tashi ba a hada da kayan duka ya maki, kuma ya zauna lafiya. In ba Allah ke ba da ƙarfin iko ba, wa isa ya maka wannan a duniya? Ha? Malam, abu ya faru, wani ya turo ya ce a je gurin a buɗe wuta, ko kaza kar a bata, a kashe mutum, a kashe mahaifinsa, a kashe kaza duka gurin, kuma ya dawo ya zauna lafiya, kuma an san wane ne. Billahi lazi. Ƙarfin iko da Allah yake bayarwa kenan a duniya ba wa ɗan adam. Malam, wani abu naka ne wani ya ce na ƙwace, wallahi malam ya kwato har abada. In kaga an dawo maka da shi, wallahi sai a gaban Allah. Amma a duniya da duk inda ka je yafi ƙarfinka, abin ya kwato. Ɗan adam kenan. Wala qad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish, muka sanya muku ababen rayuwa. Malam, kalli kayan more rayuwa ka gani a duniya, infrastructure facilities, yadda ake rayuwa. Ɗan adam in ya gina gida malam, yadda ka san aljanna aka ɗauko aka aje a gurin. Eh, an zuba wannan, wani abin har ya mutu ba zai amfani da shi ba wallahi. Matattakala ma ba zai taka ya hau ba, kan kafarsa ta gaji. Lift kawai zai hau, elevator zai danna, hawa na nawa ne ta kai shi, hawa na kaza ta sako da shi. Yana kwance a kan gado, ya danna ya sama, ya danna ya ƙasa in yana da buƙata. Katifa malam mai sufurin, yana kwance, in ka shiga ban ɗakin kai ka ce wanka za a yi mai. Kayan abubuwa, jacuzzi ne, menene, ruwa ma an daina dumamawa, hita ta yi zafi kawai dannawa zai, ruwan ɗumi ya sako, in ya ga dama ya danna na zafi ya sako. In ya zo ɗaki ya kwanta ya saki AC. In ana zafi shi yana da sanyi, in ana sanyi yana da zafi. Ɗan adam kenan malam, yayi waizarsa. Kayan more rayuwa, abubuwan daɗi iri-iri. Duk ƙasar da zai je wani ya sai jirgi ya ajiye, ba maganar da je airport ne yana siyan ticket ba, kawai zai kira pilot ne a tashi da shi a je a sauka a ƙasar da yake so. Yana da bizar ko ina, zai iya shiga ko ina. Eh malam, wani plus kawai abinci za a kawo maka, tsaya kallon plus din malam. Kafin ka ci abincin ka buɗe plus din ma malam sai ya zama maka aiki. In ka sake sai ka illata musu plus din a garin budewa. Eh? Kayan rayuwa malam, falo, kaga mutum yayi gida a ce falo 15 ne a ciki, a shiga nan a fita nan, ban ɗaki ma har da zinare, wajen da mutum zai zauna ya tola ma har da zinare a gurin. An yi design ɗin falo daga nan in aka kai ka nan. Malam, akwai wani babban mutum a ƙasar nan ya gina gida, katafaren gida na ƙarshe. Wallahi aka ce malam wani mai ci ne a gwamnati. Ka san dai aka ce mutumin da yake gwamnati babban mutum ne shi ma a gwamnati, amma da ya je gidan mutumin nan, shi da kansa kawai kallon gidan ya hana shi ma ya tsaya ya abin da ya zo.
Ya kalli gidan, ya leƙa nan, shi ma fa babban mutum ne mai kuɗi. Da ya gama ya zo ke tambayin mutane ce wai in wane ya mutu ya za a yi da gidan nan? Su ma manya kenan. To ina ga talaka kuma? Eh? Ka rabe a yan burkarka. An ɗora ɗan fallo ban ɗakin ka ba rufi. Ana ruwa yana ma wanka, kana ciki kana wanka, ana ƙara ma wanka. Eh? Kana wanka da ruwan ɗumi ko ana yin ruwan sanyi? Eh? Da ya katifa kamalan. Shekarar da kusan 30 ta motsa ta koma kamar tabarma, amma har yanzu kai a katifa kake. Ka ji kwanciya a tabarma, kana ai katifa ta ce wannan ta daɗe. A nan kake kwanciya. Wani malam gadon kara ma za ka yayi. Katifan yayi ya hada ya kwanta abin sai ya bacci. To ina ga kai aka kai wannan gurin? Waja'alna lakum fiha ma'aisha. Malam, mota ce fa ake siyarwa har da kayan wasa. Wata shekara aka ce za a sayo sanatocin Najeriya. Da Allah ba yaro ake kawo kayan wasa ba? Wai tsoho ne za a sa shi a mota ana tuka shi yana wasa. Da kayan wasa a ciki. Sai da zama kawai iya more rayuwa malam. Ka ga yadda ake swimming pool, a yi kaza, a gina gida na garari. In aka faɗa ma kuɗin gidan, wallahi malam, sai ka rantse da Allah ba irin kuɗin ma a ƙasa. Kayan more rayuwa iri haka za ga mutum yana da su, yana da wannan gidan a Najeriya, yana da shi a Abuja, yana da shi a Lagos, yana da gidan a Dubai, yana da shi a America, yana da irin wannan gidan a Saudiya. Duk inda ya je a gidansa yake sauka, ba magana hotel kawai. Duk shi kadai Allah ya tara mai wannan. Kwarai da gaske. Kai kana gada ana ba mala'ika cin hanci, wannan ba zai bashi ba? Ai ko nawa ne sai ya bashi. To dan adam kenan. Kayan more rayuwa iri-iri, wani abun ma za ka shiga wani gurin ka rasa me ake da shi. Ka duba waya malam, yadda take amfani a rayuwar ɗan adam. An ɗebi kusan komai an koma kanta. Ana yin kaza, an yi upgrading, iPhone kaza ta fito, iPhone 12, 13 ta fito, akwai Pro, akwai Pro Max, akwai normal, akwai kaza, Paul ta fito, wata waya kaza an yi upgrading, an yi launching, miliyan kaza da kaza. Mota, wata mota ce kaza, bindiga ba ta kama ta, bom baya tashi da ita, ruwa baya cinye ta. Dan adam ya siyo ta. Eh, ko birgima ta haka za ta tashi. A buɗe a tafi. Naira triliyan ka dala biliyan kaza ce. Haka dan adam zai siya ya hawi kam wani combo yake yi da ita, a jero ta gaba da baya. Waja'alna lakum fiha ma'aish. Kayan more rayuwa mana. Qalilan ma tashkurun, amma Allah ya ce a haka kaɗan ne suke godewa. Wani duk yana da wannan ba za ka samu yana godiyar Allah ba. Eh, ba zai gode wa Allah ba. Duk wani abu da ya zama na godiyar Allah ne ba zai ba. Allah ya kare mu. Walaqad khalaqnakum.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Qala ma mana'aka.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Qala fahabit minha.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج من الصاغرين.
Innaka To kaji Qur'ani kenan malam. Ana cikin labarin rayuwa da more rayuwa, an baku labarin yadda lahira za ta kasance da duniya yadda take kasancewa. Ana cikin haka kuma malam an juya an shiga maganar shaidan kuma yanzu. An koma farkon duniya da farkon ɗan adam. Malam, labarai sai Qur'ani. Labaran duniya ne shi da na lahira da na abin da ya faru da wanda bai faru ba da na aljanna da na tashin kiyama da wanda aka yi kafin a haife ka da shekarar dubu miliyan da wanda za a yi bayan ranka, duka ya tattare. Kaji ya ce wala kada hakika khalaqnaku, na halice ku, thumma sawwarnakum, sanan na suranta ku. Allah yana nuna maka shi kadai ya halitta. Ya halice ku, kar ka ɗauka wai gaggandawa aka yi aka yi ka. Eh, ce a hada ƙarfi da ƙarfi a tashi mutum ɗaya. Eh, shi Allah ba haka ba ne. Ya halice ka tun daga halittarka, kama daga kanka.
Hannunka, wuyanka, ƙirjinka, bayanka, har zuwa ƙafarka, fatarka, tsokarka, jininka, ruwan da yake jikinka, ƙashi, ɓargo, jijiyoyi, gashinka, ƙwayar idonka, hawayenka, majina, yawu, duk abin da ake da leɓenka da gashi, kunnuwa, duk abin da ka sani a jikinka da gurunguntsi da duka Allah ne ya maka. Ba wani wanda ya taimaka mai da koda fata ka ce ta sama ya rufa mai, babu. Sannan wajen surarka, a suranta ka ya zama an gane ina ya kamata a sa hannunka, ina ya kamata a sa ƙafa, a ina za a aje bakinka, ina za a jera haƙora, ina za a sa ƙananan haƙora, ina za a sa manya, a ina fiƙa za ta zauna, gashin idonka ina za a jera su, daidai ina za a aje ƙwayar ido, a ina za a sa farin. Wannan gaba ɗaya Allah ne ya maka. Ina za a sa jini, ina za a sa kashi, tsoka ina za ta zauna. To wannan gaba ɗaya ba wanda Allah ya shawara da shi ya ce wani a ina kake ganin ya kamata mu sa kaza, shine ya maka wannan halittar gaba ɗaya. Bayan halittar haka surantawar. Malam, ka duba tsayuwarka. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Duk kusan wata halitta in ka kalle ta sai ka kafi ta kyan tsayawa. Ka ga rago kafarsa huɗu, akuya kafarta huɗu. In ka ce kafa biyu ne yafi kyau, ai kafa kaza biyu, ya aka tsayuwar da ta iri ɗaya ce? Ai angulu ma kafarta biyu. Ka duba talatalo, ka duba dai dawisu yanda yake da kyau, kafarsa biyu, amma in dan adam ya tsaya yayi dressing ya fita, ka kalle yadda dan adam yake zama. Ha? To haka nan Ubangiji yake aikinsa. Yace bayan mun gama, thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Sai muka ce wa wato ga mala'iku muka ce ku yi sujuda ga Adam. Malam, idan Allah ya umarce ka ta abu, kar ka tsaya kana kallon wa za a yi wa abin, kawai tuno Allah da ya saka kai. Ka duba gani fa, da za a yi Adamun da su aka yi shawara. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai da aka gaya musu za a yi, har suka kalubalanci abin, suka ce qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah bai tsaya yana musu dogon bayani bai ce qala inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na san abin da baku sani ba, za ku ga me zan yi. Ya zartar da abinsa. An gane? Bayan wannan an gama, aka ce to ku yi mai sujuda. Fasajadu, aka yi sujuda gaba ɗaya, mala'iku aka zube, illa Iblis, sai Iblis. Manya kenan. Eh, lam yakun min sajidin, shi ba cikin masu sujada. An yi sujuda shi ya kam. Yana tsaye zan kurkur, shi bai risina ba. To kaga ai a wajen akwai tambaya. Allah ya ce abu kai ka tsaya. To ka san Allah akwai ba da hanzari, ya san dalili, amma sai bai yanke hukunci ba, sai ya tambaye shi. Yace qala ma mana aka Allah tasjuda id amartuka. Me ya hana ka kai sujada a lokacin da na umarce ka? Kaga a nan ba a kawo ma maganar Adamu ba, kawai ya mai da umarnin kansa tunda shi ya ce ayi. Lokacin ba Adamu ake kallo ba. Bai ce me yasa ba kai wa Adamu sujada ba, ya ce me yasa ba kai sujada ba lokacin da na saka, na ba da umarni, me ya hana ka? Amma da yake akwai tsaurin ido malam a wajen Iblis, ya ce ana khairun minhu, ya ce ai ni na fi shi, ni da shi ba ɗaya ba ne ai. Kalaqatani, ka halice ni, ka ji ba abin da ya gaya wa Allah, ya san Allah ne ya yi shi. Kalaqatani min narin, ni fa da wuta ka halice ni, wa kalaqatahu min dini, shi kuma baka tana da laka fa kai shi, kuma ni ayi ne da wuta, ai wani da laka, kuma a ce ne mai sujada, ya za a yi haka yiwu? Kaman kana gaya wa mahaifinka ne, ya ce wane eh, ɗauko ruwa ka ba wane ya sha, ka ce ah baban ni ba ka fara haifa. To wannan haifar da ka faɗa ai ya danna komai, ai an san kai aka fara haifa. Shi lamarin Ubangiji malam, yanda Allah ya tsara haka ake tafiya, baka da ikon canjawa sai dai ka samu matsala. Malam, ka duba Annabi Yusuf, shi ne ƙarami, yayyansa 10 da iyaye gaba ɗaya suka zube suna gaida shi. Suka zo suka zube, wa karru lahu sujada, da kowa da kowa aka zube ana gaishe shi. Ne ƙarami. Shi Allah ba ruwansa da waye fara halitta, kowa aka fara haifa in ya tashi baiwarsa, wannan baya cikin ma'auninsa gaba ɗaya. Ya ga dama ya ɗauko ɗan autan gidanku ya mai arzikin da har kakanni sai ya zama gatansu. A riƙa lissafa a ce ayyayyansa 10, Yayyansa 20. Shi Allah ba ruwansa da wannan. Ɗan ƙaramin ya ɗauko ya bashi. In ka je maka, wallahi shi ya kai ka. Gidanka daga duk ran da aka yi abinci mai daɗi shi ya kawo. Ce ku kai mai kaza, ya ce eh kaza, ya ce a kawo. Ce amma yaron nan yana da kirki, Allah ya mai albarka. Kawo zabo, ce a dinka mai kaya. Duka an ganka da wata riga ta kirki, kowa ya san shi ne. A ce ai yayan wane ne, a ce a lallai ya sa. Gidansa da yana wane, a ce ya sa. An yadda wai shi ne gatanka, kuma shi ne ƙarami. To haka Allah yake tsarinsa. Ya ce khalaqatani min nari wa khalaqatahu min tin. To Allah bai tsaya wata wata ba. Ai ya fi shi sani. Qala fa habit minha. Yace to fita daga nan. Sauka jika. Wannan shine hujja kai, to jika. Shikenan tashi gaban waje. Ai magana ta lalace. Yace fa ma yakunu laka an tatakabbara fiha. Ai ba zai yiwu a gare ka kai girman kai a cikin aljanna, in hada aljanna in aje ka a ciki, in sa ka abu ka ki ka min girman kai, to fita daga ciki, aljanna ba gidan masu girman kai ba ne, tafi inda zaka. Fakaruj, fita nace. Kure shi innaka minas sagirina, daga yau har ƙarshen kiyama kai kana cikin makaskanta, ba za ka sake yin daraja ba. Malam ka duba ka gani, har arne yana jin haushin shedan. Duk wani mutumin banza da ka sani kana gani yana cewa sharrin shedan ne ko, to yana jin haushin shedan. Yanzu da shedan zai fito malam a ce ga shedan, la ilaha illallah. Wallahi malam duk wani kayan hari da kaga ana kai hari da su Isra'ila ko wasu aka kai hari Iran, wani a ce an kai hari Bahrain ko, da shedan zai ware ya ce gani, ina tabbatar maka ranar duk wani nukiliya da ka sani a ƙasar nan ko tab dijan. Ai ko da gangan ka fito ka ce kai ne shedan, za ka gane kuranka. Duk yadda mutum yake ƙarya, ka ji mutum ya ce shine sarkin mayu, shine, ka taba jin wani ya ce ni ne shedan? Ai ya san wallahi sai abin da hali. Shi ko ƙarya ba a yi da sunansa. Zaka ji mutum har ya yadda a kira shi da Fir'auna. Ai akwai wanda zaka ji ana ce Fir'auna. Ka taba jin shedan? Kowa malam yana baya so ya ce mai shedan. Allah ya ce innaka minas sagirin. Shi kuma da yake shi ma yana da manufa, qala ya ce anzirni.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Qala.
قال إنك من المنذرين.
Qala.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Thumma la'atiyannahum.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم.
Wala tajidu.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Qala ya ce to ya Allah, ya san yanzu ba sauƙi, ya saba wa Allah, in Allah ya ga dama yanzu zai nike shi. Sai ya ce anzirni, Allah to ka saurara mun, a daga mun kafa. Ila yawmi yub'athuna, har zuwa ranar da za a tashi kiyama, a tashi mutane, ina son a daga mun kafa, a banne in kai wannan ranar. Ya gane ta ɓaci. In an ga dama yanzu za a shafa tarihinsa. Ce to a daga mun kafa in kai wannan rana. Allah ya ce kana fa innaka minal munzarina, ba komai, je ka daga ba kafa. Kar ka ce wai kai duk wanda ya taba kai yanzu zaka ga bayan shi. Ka duba dai abin da yawa Allah, amma ba komai, Allah ya ce to shikenan. Da ya ga sai ya ce au, a daga ma kafa, shi ka san akwai da za a yi da kai kenan, to zo nan. Kai kana ga a cikin mala'ikun nan ya ce wani ya riƙe shi har ranar tashin kiyama zai ƙwace? Eh? Har ranar tashin kiyama wallahi bai sai ƙwace ba. Amma ya ce ba komai. Kala ce fa mi ba aga waice, ina rantsuwa da halakar wanda kai min. La aqudanna lahum siratakal mustaqim, sai na zauna akan hanyar ka tsayayya ta zuwa aljanna. Yace wannan hanyar toshe ta zan zai nemi tsakiyar hanyar ne kawai in zauna. Eh, ayi ta manya manya ta kare. A mutu halli mai tunda ya gano shi aljannan nan ya rabu da ita, to sai ya samu abokan tafiya wuta. Bai dai tafi shi kadai ba. Eh, malam shi yasa hanyar alkhairi malam shedan ya zauna akan ta. Billahi lazi malam ka same ka ka zama mutumin kirki ba karamar baiwa Allah ya maka ba. Wani bai da yadda zai a duniya ya zama mutumin kirki. Duk ta inda ya biyo shedan ya tare, ce bi nan. In ya ce ka zage nan ma na tare, juya ta nan. Ya dinga wani keluwa da shi kenan. Sun mala'ati yadda ya ce bayan na zauna kuma Ba nan aikin zai tsaya ba, zan zo musu min bayni aidihim, ta gaba gare su, wa min kalfihim, zan zo ta baya, wa naimanihim, zan zo ta dama, wa an shama'ilihim, zan zo ta hagu. Malam, ko mazigi ne ya iya nacin ziga, malam, sai dai Allah ya ƙwace ka. Ya zo da safe, ya zo da rana, ya zo da daddare, ya bugo ma waya, ya yi sammako, yana ta ziga ka. To malam, sai dai Allah ya ƙwace ka. Eh, me yasa kaga ko abu za ku yi da mutum sai ya zama matarsa ba ta so? To in ba Allah ne ya taimake ka ba, wannan abun ko an fara ba zai yi ba. Saboda ita tana tare da shi safe, rana, dare, ta ga dama ce ta ɗauko zancen tun baya so, tunda tare za su kwanta, tare za su tashi, ita za ta raba mai abinci, ta yi ta maganar sai ya tsani abin. Za ta iya mai nacin da kai baka da ƙofar da za ka mai wannan nacin. Ka dinga lallaba shi. Duk wani abin arziki, ana tsakiyar yin abin arziki za ta ɗauko magana. Ce ni dai lamarin nan wallahi da za a bashi da ya fi, saboda ni matsala ce ba na so ka samu. Ka san wane yayi an samu kaza, wane yayi an samu matsala kaza. Ni kuma ba na son abin da zai sa ka samu matsala. Ba dan kan na ziga gama an haɗa ka da mutane, akwai abubuwan da na ji, amma wannan ba zan gaya maka ba. Eh, turin je ga mutu kenan. Daga to ai da mutane yan iska ne, rabu da su. Shikenan ka fada. La ilaha ka fada. Allah ya kare mu. To balantana shedan. Wannan shi ba ganin sa ake ba. Zai ta lallaba ka ma baka sani ba. Ta lallaba ka billahi lazi. Baka ba san ana lallaba ka ba. Ga wasu wasi. Wala tajidu akasarahum shakirin, ya ce ba za ka same su da yawa suna gode ma ba, za su riƙa ma godiya ba. Malam, ka duba dan adam, kowa ne yake godiyar Allah? Ka samu mutum Allah ya bashi, ya ƙara mai, ya bashi, amma ina. Kuma duk matsayin da kaga Allah ya baka, ko da a kusa da kai ya kawo wani ya fi ka ko wasu, kar ka raina kai matsayinka, yana da dalilin da ya aje ka a nan. Ka gode mai da gwargwadon abin da Allah ya baka. Allah ya baka 10,000, ya ba wani miliyan 1000. Kar ka ce ai godiya Allah ne dai suwa ne. Kai ma ka gode wa Allah. Ila in shakartum la azidannakum. In Allah ya ga dama sai ya kara maka. Yanda kake ɗin nan gode wa Allah. Kaga ga wani ya tasa zabo yana ci, kai ka cika kwaki. Ka ce ai ina. Ka gode wa Allah. In ya ga dama gobe kai zaka ci zaɓen. Haka lamarin Ubangiji yake. Eh, in akwai gaba da wannan ma sai ya baka. Allah ya ce kala karuj min ha mad'uman madhura.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا. لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Wa ya Adamu.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah ya ce qala kharuj minha, ya ce fita daga cikin ta, fita. Shi dai Allah yana nan akan bakansa sai ya kore shi. Wannan duk ba wata barazana yake yi ba. Ai kaman mutum ne ya san baka isa komai baka ta bambami. Kana wallahi sai na yi kaza sai na, kuma ya san kai ba wata tsiya, in ya ga dama yanzu nan zai daure sai ya kashe ka ba komai ba. Kana ta faɗa. Ya ce fita kawai. Maz'uman, kana abin zargi, madahuran, korarre, na kore ka. Na kore ka gaba ɗaya. A wani waje ce qala fakaruj min hafa innaka rajim. Korarre ne kai. Na jefe tabi. Maz'uman madahura. Yace to ba ka ce zaka batar da su ba? To ai duk ba ku fi ƙarfi na ba. Lamanta bi aka minhu, duk wanda ya kuskure ya bi ka daga cikin su, la'amla anna jahannama minkum ajma'ina. Sai na cika jahannama da ku gaba ɗaya, da kai din da su wanda suka bi ka, zan cika jahannama. Kaji a lokacin ma jahannama tana nan. Eh, ai ba ca ya zan yi jahannama, ya ce zan cika jahannama tana nan aje. Kaman kai ne ka ce wannan gidan nawa na waje kaza ina ganin zan siyar da shi ko zan sa yan haya. Ai kaga gidan yana nan kenan. Yace to zan cika jahannama. Minkum da ku, ya ga mai gaba da gaci a wuta zan saka. Minkum ajma'i da gaba ɗaya. Yace wa ya Adam, kai kuma ya Adam, uskun, ka zauna, anta kai wa zawjuka da matarka, aljannata, a cikin aljanna. Fa kula, ku ci, min haythu shi'tuma, duk yadda kuka so. In zaka wuni ka kwana kana ci baka tsaya ba a cikin aljanna, Ba mai ce maka uffa. Eh, ba mai tasa ka gaba ya ce kai ka cika ci wallahi. Ɗazu ɗazun nan ka cinye plate biyu. Yanzu gashi an zubo wani, gashi ka sa biredi aljihu ka kulla soyayyar nama. Ce aljanna ba wanda zai maka tsiya. Za a ƙyale ka da kai ta ci malam. Gashi ba ciwon suga, ba ka tsoron ciwon suga, ba ka tsoron hawan jini. Ba likitan da zai ce kar ka ci nama a aljanna. Za ka yi ta ci ne kawai. An gane? Ce ku ci duk yadda kuka so, ba mai ce muku ufa. To ka san Allah baya barin mutum ba jarabawa. Sai a baka komai, sai a samu wani guri sai a taba ka. Ka rasa yadda za ka yi da abin. Ko ina ka wai ga gabas, ka wai ga yamma, ka wai ga kudu, ka wai ga, an baka komai, sai Allah ya ce to nan bari mu taba dan ka gane cewa akwai na sama da kai. Sai ya taba ka a gurin. Eh, shi dan adam shi ya san inda yake mai ba wanda zaka ce 100% shi Allah bai jarabe shi ba. Kowa ya san ta inda Allah ya taba shi. Yace to wala taqrabu hadhihi shajarata, kar ku yadda ku je kusa da waccan itaciya, ita kadai na hana ku. In kuka yi haka fa takuna min zalimin, za ku zama cikin azzalimai. Malam shedan ya ji abin da yake so. Eh, an hana su wani abu aiko sai sun yi. An hana su waccan itaciya ce ba a so su taba, magana ta kare. Malam daga nan shedan ya fara aiki.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي عنهما ما وري ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما.
Liyubdiya lahuma Wa qala ma nahikuma.
وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Wa qasamahuma.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Me ya faru? Fa dallehuma.
فدليهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Me Allah ya ce?
وناديهما ربهما ألم أنهاكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Malam fa wasa wasa lahum shaytanu. Daga nan shaytan ya fara kai komo a cikin zukatansu. Ce wannan itaciya, eh, ya za a ce a ci komai ita kuma a ƙyale ta? To ita wannan itaciyar bauri ne da ita ko zaki ne? Eh, ko kuma ɗanɗano ne, ko kuma tafi komai daɗi ne? Shi yasa aka ce kar a ci. Ka san malam, duk abin da baka da ikon ci yafi shiga ranka. Eh, yanzu malam in baka da kuɗin nama sai ka ji kwaɗayi kamar zaka mutu. Amma in ka samu kuɗin nama sai ka tauce naman ba baka damu ba. Sai ka tauce shi ka ce wannan nama, ai ta cewa ci nama ma kai me za a yi da shi? Wata shawarma, pizza, da za a baka labari a ce a Lagos ai akwai wata sakwara da ake sakwarar rogo ce miyar kwakwa, sannan ana haɗa ta da wani yankan, sai ka ji ka kasa manta wannan. Din za ka ba da labarin Lagos sai ka ce an taɓa ban labarin akwai wata sakwara a Lagos, kuma duk sakwarar garin nan ba ta ita kake ba. Eh, wasu wasi iri iri liyubdi lahuma, dan ya bayyana a gare su ma wuri anhuma, abin da aka rufe a gare su min sau'ati ma na tsaraicin su na al'aurarsu. Wa qala ma nahikuma, sai ya fito ya fara magana, ya ce ba komai ne dalilin da yasa wato Ubangijinku ya hana ku ba an hadhihi shajarati, cewa kar ku yadda ku ci wannan itaciya, illa an takuna malakaini, sai dan kar ku zama mala'iku guda biyu ne, ku ta zama a yan adam. Eh, so ake yi wai ku a mutum za ku kare, ba za ku zama mala'iku ba. Aw takuna min al-khalidina, ko kar ku zama daga cikin masu dawama, wata ran kawai a ce ku fita ku bar aljanna, ko kuma kawai a ce kun mutu. Waccan itace da kuke ga maganin mutuwa ce, kuma ta nan ake zama mala'ika. An gane? Malam, ka gaya min wanda zai musu birki. Ko kai ne yanzu aka ce ga wani abu kana yi za ka zama mala'ika, ai an dinga kai ruwa rana da kai. In dai wanda ya gaya ma magana ka yarda da shi, wallahi an dinga kai ruwa rana da kai kenan. Ko a ce maka ga maganin mutuwa, an yi gwaji, WHO ta auna, an yadda in ka ci wannan ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba. Eh, ka fara ganda ganda kenan. Malam, duk tsadarsa in ka ga yadda za a dinga siya, wallahi sai ya kare. Dan wallahi wani sai ya yi suto ɗinsa, sai ya yi tsada zai siyar.
Zai kwashe shi ko biliyan nawa ne wallahi aje shi. Ai ya san dole sai an neme shi. Duk wanda ka ga bai siya ba, ba shi da kuɗin siya ne. Amma in dai da kuɗin sai ka siya. Ya ce wa qasamahuma, ya dinga ranta ma musu rantsuwa. Malam, ka ji tsoron mai rantsuwa. Cewa ke ɗaya ce Allah. Eh. Ya ce to billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da kwaran kwatsa dubu, in ba haka ba sama ta allazi na ga yanzu sai ka fara yadda da shi. Ya ce wani rantsuwa fa a gurin nan ta anya wani zai rantsuwa kan ƙarya kuwa? Illa allazi na ga maka. Yanzu nan ya kwana da kai. Ya ce inni lakum la minan nasihina, ni fa nasiha nake muku, kar fa nan gaba ku ce ban faɗa ba, kar ku zo abin ya faru ku ce ban gaya muku. Eh, inni lakum la minan nasihin. Abin da ya faru, fadallahu ma bi gurur, sai da ya saukar da su da rudi. Malam, tun da kaga shedan bai bar annabi ba, yana cikin aljanna ya yaudare shi sai da ya fito da shi. To wallahi shedan ya shirya, sai ka yi da gaske zaka kwaci. Ya dinga kawo ma hari kenan. In ya kawo ta nan ba samu ba, zai koma ya shirya. Ce wannan wato yana nufin shi shafafe da ba ne, ba zai shiga wata ba kenan. Sai ya ƙara shirya, sai ya ƙara kawo ma hari. In ka sake wallahi sai ka zaɓe. Allah ka raba mu da zamiya. Ya saukar da su da rudi. Falamma za shajarata, lokacin da suka ɗanɗana wannan itaciya, ba wai sun ta ci ba ne, ɗanɗanawa suka yi. Malam, ka guji Allah in ya hana ka abu. Ɗanɗanawa. Shi kuma caye ma kar a je kusa da ita, wala ta qaraba, ko kusa da ita. Allah ya ce bar abu, kar ka ce bari in dan taba na tuba, ko kuma ka ce bari in yi kaɗan. Daga kaɗan ɗin nan sai yanko maka bala'in da har ka mutu ba za ka fita ba. Daga nan badat lahu ma sau'atu ba, daga nan tsaraicin su ya bayyana, sai ga kowa ba kaya. Malam, harka ko aka ce ba kaya, ai sai a hankali. Eh, daga an ce ba kaya, to duk yanda za a yi yanzu hankalinka yana kan kaya kuma. Badat lahu ma sau'atu ba wa tafiqa yaksifani alaihi ma min warqil janna. Sai suka fara suna tsinkar ganyen aljanna suna liƙawa a jikinsu, kowa yana so ya rufe tsaraicinsa. Ai duk mutum mai mutunci ba zai so a ce gashi a cikin tsaraici ba. Wa tafiqa yaksifani alaihi ma min warqil janna. Daga nan sai Allah ya kira su, wa nadihuma rabbuhuma, ubangijinsu ya kira su su biyun nan, ya ce alaman hakuma an tilkuma shajara, yanzu ban hana ku ga waccan itaciyar ba? Eh? Ban hana ku ku je kusa da wata itaciyar ba? Ka san akwai tilka, akwai tilkuma, akwai tilkum. Wanudu an tilkumul jannatu, alaman hakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Yanzu ban gaya muku cewa shaytan makiyinku ne a fili ba? Tsabar kiyayya, kai annabi Adam a gaban ka nace ai maka sujada, kowa ya ki, kuma ya ce sai ya batar da ku, kuma shine ha inna shaytana lakum aduwwun mubin. Daga nan sai addu'a. Qala rabbana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Qala habitu.
قال هبطوا بعضكم لبعض عدو.
Walakum.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Qala fiha.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Qala, su biyun suka ce, qala mutum ɗaya ko qala mutum biyu, qalu mutane da yawa. Qulna mata zalla, qalu maza, qalat mace, qalata ataina da mata biyu. To kaji a nan qala su biyun suka ce rabbana, ya ubangijin mu, zalamna anfusana, mun zalunci kanmu. Ka san wani abu sai ya faru kake gane cewa an samu matsala. Wa in lam taghfir lana, suka ce Allah in baka yafe mana ba, wa tarhamna, kaji kanmu, lanakunna minal kasirin, za mu zama cikin masu asara. Allah ya ce to ba komai, amma duk da haka yi bi ku sauka, ko ba ku ta daga aljanna, ku fito kawai, ba maganar zama yanzu a ciki. Wannan ci da sha din, ka wuni kana ci, ka kwana kana ci, ka ci abin da kake so, yanzu sai magana ce fa ne kowa. Sai shinkafa ta kare, ce inna lillahi, ce to ai manja ma ya kare, ce wallahi sukari ya kare, ce yanzu sukarin buhu guda da siya ba.
Ce Allah shi ma ya kare. Yana ganin kamar magana ta wuce kawai sai ga ana rara gefe. Ce lafiya, a ce gas ya kare. Shi ma ya kare. Cewa to so da kuke ku ta take kun ga alamun na samu kuɗi. So ake sai na zauna ba ku sisi ko? To ai Allah zai kawo su, Allah gafarta malam. Ai ka taro match. Eh, tunda ka ajiye magana ta kare. Kai da kanka ba za ka so a ce babu ba a gidan. Babu in ta tabbata kai ma hankalinka tashi yake. Allah ya ƙara wadata mu. Yace ku fita, ba'du kulli ba'din adu, sashin ku suna kiyayya ga sashi. Haka kawai baka yi mutum komai ba za ka ga ya tsane ka. To ai halitta ce a haka tun daga wannan abin ne. Kawai wasu suka tsani wasu shikenan. Haka daga tafiya haka. Baka yi mutum komai ba kawai ya gaban yayi gaba da kai. Wala kun fil ardi mustaqarrun. Haka zaka ji mutum yana faɗa fa. Ce wai kai wani me ya ba ci kawai bai mun ba ne kawai. Shi ba abin da kawai bai bai ba ni kawai bai mun ba ne. Da Allah a ɗauke mutumin nan daga nan wai waye kawo shi nan ne. Wala kun fil ardi mustaqarrun. Sannan a gare ku a cikin ƙasa akwai matabbaci wa mata'un da ɗan jin daɗi. Ɗan jin daɗi. Saboda jin daɗin ɗa ne, kana cikin jin daɗin wani abin zai yanko, ya katse jin daɗin. Ilahinin zuwa wani lokaci. Allah ya ce ƙala fiha ta hayuna, a cikin wannan ƙasa ɗin za ku dinga rayuwa, wa fiha tamutuna, a cikin ta za ku riƙa mutuwa, wa minha tukhrajuna, in na zo tashin kiyama ta nan za ku fito da ku. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. To za mu dakata a nan, karatu ya ɗauko daɗi, kai malam Qur'ani akwai daɗi. Allah ya sa mu cikin albarkacin Qur'ani, ya ƙara sa mu ƙarƙashin biyayya ga Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana karatun wata ran sai ka ji malam kaman kana tsaya. Dan wani kawai na ga wani sai lumshe ido, shi yana nufin ma zai kwana ne kawai, kwana za a yana karatu. Gashi kuma karatun ba na kwana ba ne. To Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya hada mu aladan. Allah ya ƙara buɗa mana, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa, ya raba mu da sharrin shaitan, ya raba mu da dukkan matsalolin duniya da na lahira, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu wadata cikakkiya. Allah ya kawo mana arziki mara yankewa, ya kawo mana aminci mai ɗorewa. Allah ka raba mu da talauci duk inda yake, ya gabar mai yamma. Eh, mu rabu da shi gaba ɗaya har abada. Allah ka zaunar da mu lafiya. Bismillah gwani ayi wani addu'a.